من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Juma'a, babbar rana a wannan gari mai albarka, garin Yola, garin Lamido, a wannan unguwa mai albarka. Ya suna unguwar? Damare. Na faɗa daidai? Damare, duka na sani. Masha Allah. Yau Juma'a 26 ga watan Zulhijja, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yau daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 14 ga watan 7, Julai kenan, miladiyar shekara ta 2023. ‘Yan uwa, ina muku lale marhabin da kuma godiya bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki na karɓa kira, duk da cewa an ba da sanarwar wannan lacca a ƙwararren lokaci, amma saboda son alkhairi da yake a cikin zukatan da waɗannan bayan Allah da suke a wannan gari mai albarka, duk da haka suka aje ayyukansu suka zo domin su ji abin da za a faɗa, wala Allah za su tsinci wani abu daga ciki. Ina fatar zuwan nan da kuka yi da wannan yawan da kuka yi, Allah ya sa mu tsinci abin amfani wanda zai amfane mu a nan duniya da kuma gobe mu. Kamar da nake roƙon Allah ya sa yadda muka haɗu a cikin wannan masallaci mai albarka na Damare, ya Allah ka haɗa mu a Darussalam, gidan tsira a gobe ƙiyama. Wannan mai sauƙi ne ga Ubangiji. ‘Yan uwa, yau insha Allah a wannan ɗan ƙanƙanin lokaci za mu yi tsokaci akan ɗaya daga cikin manya-manyan ibada. Ɗaya daga cikin manya-manyan ibadu. Ibadar da Allah da kanshi yake cewa duk wanda ma bai yin ta zai shiga jahannama. Kuma shigar da zai yi jahannama zai dawwama a cikin wutar jahannama. Dawwama da zai yi a walakance. Wannan ibada wadda Allah da kanshi ya umarni, wannan ibada ga ɗabi'a ta ɗan adam baya son ta, amma shi Allah yana so. Wannan ibada har wa yau Allah da kanshi yake cewa ita ce tsintsar, annabi yake cewa ita ce tsintsar ibada. Ka wannan ibadar bayan Allah ya yi umarni, ya umarci dukkan mutane bayan shi, mutane da aljannu, particularly manzanni da annabawa, tun daga annabi Adam har zuwa annabi Nuhu, annabi Ibrahim, kai har zuwa ga direwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowane yana da irin wannan nau'i na ibada. Wannan ibada ita ce Idan mutum yana yin ta, duk wani bala'i ko an kaddaro ma bala'i, in kana yin ta sai Allah ya kautar da shi, ya lalace, ko ya sauka ba zai yi tasiri ba, saboda kana yin wannan ibada. Wannan ibada saboda mahimmancinta da ƙarfinta, malamai suka ce har gidan aljanna ana yin ta, sai dai da wata siga, ba don a sakan kama ba, amma don Allah yana so. To wace ibada ce da muke magana? Ina ga kun gane. Mun gane ko? Wace ibada ce? Sallah ce? Azumi? Kare da Allah. Me? Masha Allah. Addu'a. Addu'a ita ce nake son mu ɗan yi nazari a wannan gajeren zama da za mu yi. To me addu'a kafin mu shiga cikin bayani akan addu'a? Me dai ma ibadar da muke magana karan kanta kafin mu ji lalle addu'a ita ma ibada ce. Aka ce ibada kamar da Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ya fassara ibada, kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardah min qawlin wa amal. Duk wani abu da ka sani wanda Allah yake so kuma ya yarda da shi, yayi umarni da shi, to ibada ne. Allah yana son kai sallah, ibada ce. Allah yana son kai biyayya ga mahaifanka, ibada ce. Kai azumi, ibada ce. Zakka ibada ce. Ka kyautata ma mutane ibada ne. Don haka ita ma addu'a dinna Allah ya ce ku roƙe ni zan karɓa muku. Allah ya umarni. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ku roƙe ni zan karɓa muku. Waɗannan da suke girman kai ga ibadata, ku duba fa da Allah ce ku roƙe ni zan karɓa muku, bai ce waɗanda suke girman kai ba su roƙona ba, sai ya ce waɗanda suke girman kai da bautata. Kun gane? Wanda nuna maka addu'a ibada ce. Ashe kenan duk wanda bai roƙon Allah, Allah yana considering ɗin shi a matsayin mai girman kai. Shi kuma mai girman kai, Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana mai girman kai baya shiga aljanna. Man kana fi qalbihi habbati khardalin min kibrin la yadkhulul jannata. Duk wanda yake da koda kwatankwacin girman ƙwayar burburwa na girman kai, annabi ce baya shiga aljanna. To yanzu duk wanda bai addu'a, Allah ce ka roƙe shi, ka ce baka abin nan, wato ka wadata ga Ubangiji, ka wadata ka roƙi Allah. Dama kai abin da ake so kada ka roƙi mutane, ka zama mai abin nan, mai ginan nafsi, mai wadata zuci. Amma saɓanin Ubangiji, shi ka Allah kowa kake, kowaye kai, ko kai ne multimillionaire, ko kai ne mai, kana buƙata ga Allah at every second, kana buƙata Allah. Numfashin nan da muke yi na Allah ne, maganan nan da muke yi ta Allah ce, jin da muke yi na Allah ne, hankalin da Allah ya ba mu yanzu ga mu nan, ba mu ɗaya ne halitta Allah ba. Yanzu ba akwai shanu ba? Ko da ke shanaye kuke cewa ko? To ba akwai shanaye ba? To shanaye na nan halitta Allah ce, amma ba su da hankali su zo su ji su fahimta. Za su ji amma ba za su fahimta ba. Ashe ba ƙaramar ni'ima ba ce? System ɗinka da Allah ya saka a cikin jikinka, baka buƙatar Allah. Da Allah bai so ba, system ɗinka sai ya zo ma baya aiki. Kai ka san irin mashin da na'ura da wasu hikimomi da Allah ya sa a cikin jikinka kafin ka zama mutum? Kunne kawai idan aka faɗa maka hikimomin da suke ciki, kai ka san ala ya alam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. To addu'a ibada ce. Hadisi ya zo ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce addu'a huwa al-ibada. Addu'a ibada ce. To meye addu'a ɗin nan? Addu'a shine roƙon Allah, neman Ubangiji da wata buƙata Tare da yaba mashi da jinjina mashi shine addu'a. Ka roƙi Allah tare da jinjina mashi da yaba mashi ta buƙatarka ko ta yabo ga Ubangiji. Wannan sai ba mu a ƙarƙashin wannan definition, wannan ma'ana ta addu'a, sai muka fahimci ashe addu'a kala biyu ce. Abinda malamai suke cewa akwai addu'a'u ibada da addu'a'u mas'ala. Addu'a'u ibada ita ce addu'ar da za ka roƙi Allah ga haƙiƙani ba wani abu ne ka roƙi Allah ba, amma kana jinjina ma Ubangiji, kana yabon Ubangiji, kana yi mashi magiya, kana cewa Allah kai ne ka cincinci kaza. Wanda wannan addu'at ta ibada ce. Duk addu'o'in da kuke gani, azkar ɗin da ake yin bayan sallah, bayan ka sallame sallah, duk wannan addu'a'u ibada ce. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya gama ya sallame sallah, Annabi ga addu'o'in da yake yi: La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarak ya zal jalali wal ikram. Wa'annan addu'o'in gaba ɗaya, kun ga a wannan addu'o'in idan kuka kula, ba wani abu ne kake roƙo ba specifically, ba mota ce ka roƙa ba, ba gida aljanna ne ka roƙa ba, duk da cewa zai iya shigowa, amma jinjina mu Allah ne kake yi. La ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika lahu, kuma shi kaɗai yake baya da abokin tarayya. Lahul mulku, mulki ya tabbatar mashi, walahul hamdu, godiya ta tabbatar ma Allah, wa huwa ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan komai. Muna ji ko jama'a ko? Wannan jinjina mu Allah ne. To wannan kai irin wannan addu'a ibada ce. Ka zo ka samu wani wuri kana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ita ma addu'a ce, ita ma ibada ce kake yi. Sai nau'i biyu na ibada na addu'a shine addu'a'u mas'ala. Kafin misalin waccan na du'a'ul ibada shine inda Allah madaukakin sarki yake cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairu du'a du'a'u Arafa, wa khairu ma qultu wan nabiyuna ba'di la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Don haka Annabi ya ce mafificiyar addu'a, ba wata addu'a wadda ta kai daraja da muhimmanci irin addu'ar ranar Arafa. To ni mafifita ko cikin addu'a wadda ta fi muhimmanci a ranar Arafa ko, to kuma ba wata addu'a wadda ta kai darajar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kun ga wannan addu'a ce ta mas'ala ta jinjina ma Allah da yin magiya ga Ubangiji. To sai ta biyu, nau'i na biyu na addu'a shine addu'a wadda zaka roƙi Allah wani abin buƙatarka. Muna ji ko jama'a ko? Ka roƙi Allah wata buƙatarka. Ya Allah ka ba, Allah ka bani aljanna, Allah kaza ka shirye min da ƴaƴana, ya Allah ka bani matar kirki. Duka waɗannan addu'o'in da kuke gani ana ce musu me? Ana ce musu du'a'u mas'ala, wato addu'a wadda za ka yi ta roƙon Allah Maɗaukakin sarki. To wannan ita wannan nau'i na addu'a sun zo da yawa a cikin Alƙur'ani, kamar da su ma wa'ancan sun zo, kamar da za mu zo mu yi ɗan ba da misalai na wasu addu'o'i da annabawan Allah suka yi. Amma da ita wannan du'a'u mas'ala a waton ta roƙon Allah cewa ya Allah ka bani kaza, ya Allah ka bani kaza, dukkan su za mu ga irin yadda annabawa suka roƙi Allah Maɗaukakin sarki.
Duk da haka, cikin girmamawa da iya addu'a na annabawa, idan muka zo za ku ga misali, annabawa ba su roƙon Allah kai tsaye, haɗawa biyu suke yi. Sai sun yi tawassuli, sun yi fadanci, sun yi bambaɗanci. Kun san bambaɗanci jama'a ko? Ba irin wannan na maroƙa ba. Sun jinjina Ubangiji, sun kuranta shi don shi ne ya cincinci duk wannan, ba wani ɗan adam ba. Sannan su zo su roƙi Allah Maɗaukakin sarki ba direct ba, ba kai irin mu ba da mutum ya tashi, ya Allah ka bani kaza, ya Allah ka bani kaza. A'a, za ka ga yanzu ka ɗauki wannan addu'o'i musamman ta irin malaman harami, musamman irin Sudaisi, za ka kafin wata addu'a zai ɗauki mintuna wajen minti wata ran 10, 15, yana tawassuli ga Allah, yana magiya, yana bambaɗanci ga Allah, yana yabon Ubangiji kafin buƙata ta zo. Ai misali kai ɗan adam ka zo, ba abin da maroƙa ke yi ba, ai kai matsayin maroƙi kake gaban Allah, ko ka fi ƙarfin haka? Mai fadanci kake wajen Allah, mai neman alfarma kake wajen Allah. To in har ɗan adam irin ka mai ido biyu, mai ƙafa biyu, mai kwantawa ya yi bacci, mai rauni, mai abin nan wanda zai mutu, mai mantuwa, in kana buƙatar wani abu wajen shi zaka je ka riƙa yi mashi magiya, in ma zaka biyo ta wani, ƙila ta matar shi ko ta abin nan ko ta ɗan shi ko wani mai gidan shi ko wanda yake jin nauyi. To Allah shi bai da wannan. Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bai haifa ba, ba a haife shi ba. To amma Allah ya ce in za ka roƙe ni, roƙe ni direct, ba sai ka bi wasu hanyoyi ba. Dan shi ne Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, kada su je su roƙi kowa, su zo direct. Fa inni qaribun, ina kusa da su. Dan shi ne a wata aya Allah madaukakin sarki ke cewa wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Wallahi Allah ya fi kusa gare ka hiye da jijiyar jegula ben ake ce mata ko da Hausa fa. Jegula ben da Turanci abin koya ne, ba mu santa da Turanci ba mu santa da Hausa ba, ni dai na sani. To da Fulatanci ku faɗi, da Fulatanci in faɗa muku da Hausa. Jegula ben. Eh? Ina kishin Fulatanci ne dan shi da kuka je ina faɗi haka. Kuna ji kun gani kun ga ba Fulatani, amma ayya shanu sun ƙare. Da Hausa ana ce mata jijiyar mu kwan lafiya. Jijiyar me? Mu kwana lafiya. Saboda wannan jijiya ana jaye ta, kai ka san da an jaye ta kwananka ne ya ƙare. Allah bai ba mutane ikon su jaye ta sai lokacin da kwananka ya ƙare. Don haka ana jaye ta, kai ka san yanzu kamar mutum a cire mashi kai, kai da an cire ma mutum kai, ko da rayuwar tana nan, kai ka san kwanan shi ne suka ƙare, Allah ƙaddaro aka cire mashi kai. Ba a cire mashi kai sai me? Sai kwanan shi sun ƙare. Ita ma jijiyar mu kwan lafiya. To don haka Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Wallahi na fi kusa da mutum fiye da yadda jijiyar mu kwan lafiya take a jikin shi. Don haka ba sai ka je nesa ba. Wata rana an shigo ana tafiya, sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna daga murya, suna daga murya, suna roƙon Allah. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sassabta ma kanku, wanda kuke roƙo makusanci ne ba mai nisa ba, yana tare da ku. To don haka su manzanni sun iya addu'a. In suka tashi addu'a ba su yin ta direct. Ku dai duba irin, za mu kawo misalin addu'o'in annaba, za ku ga gwanin ban sha'awa. Kun gane ko? Kamar da ka san kai baka zuwa wajen sarkin garinku, kana zuwa ka ce to kila ma ka faɗi sunan shi, ka ce a dala ina buƙatar 10,000 yan dai akwai su da izza. Kun gane ko? A sai ka biyo ran sarki ya daɗi kaza kaza. A me ake cewa da abin nan, Barkama mini da sauransu, duk abin da zaka faɗa wanda zaka sassauto abin nan. Ba ku ji abin da mawaka suke yi ba? Mawaka ma sun yi mu iya tawassuli yadda suke wa ɗan adam, mu da ma mun koya da mawaka da mun iya. To irin wannan fiye da haka ya kamata kawa Ubangiji. Ba ku jin ɗan ƙwayaro? Ba ku ji abin waƙar da yake wa sarakuna ba? Ba ku ji Sani Ali ɗan Dawo? Eh? Ba ku ji da suke waƙa ba, suke tawassuli, suke abin nan. To kai in ɗan adam yana iya abin nan, kai me yasa ba za ka yi? To ko kai kawwa Ubangiji haka. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi idan mutum ya daga hannun shi ya roki Allah, Allah yana jin kunya mutum ya saukar da hannun nan face ya biya mai buƙata. Sai dai Allah yana da halaye waɗanda yake biyan buƙata, ko ya biya ma kai tsaye, muna ji ko kuma a ya abin nan ya biya ma kai tsaye, ko kuma Allah ya jinkirta ma zuwa wani lokaci da Allah shi a ilmul gaibi ya san cewa ya fi cincinta. Kun gane? Ko kuma Allah ya canza ma da abin da ya zama alkhairi. Amma mu mahi yawa mun so yanzu yanzu, sha yanzu, magani yanzu. Ai ko abin nan ne na. Don haka mataki uku ne na addu'a. Yana yiwa ka roƙa yanzu yanzu Allah ya baka, saboda Allah ya karɓa kuma yana ganin yanzu ne ya fi kamata. Ko ka karɓa Allah ya jinkirta ma, dan in aka jinkirta ma ya fi muhimmanci. Ka roƙi ya Allah wannan sabon mota da ta fito, new model ɗin nan, ya Allah ka bani ita. Allah shi kuma ya san a ilimin gaibi har yanzu kana sauran ƙurciya, har yanzu hankalinka bai ida sauka ba, ka kai shekara 40 ba, har yanzu kana son burgewa da kuri. Yanzu da Allah zai baka wannan mota, ga haukar ƙurciya, ga zugi na ƙurciya, ita kuma mota ga zugi na sabunci da mi, mahaukata biyu sun haɗu, za ka tafi ka buga mina ne, ka saka mata wuta, ka je ka abin nan nata, ita ma ta halaka ka, halaka ta ita duka ku halaka. To Allah ya gani a cikin ilimin gaibi ɗin shi, in aka baka motar nan za ta yi sanadiyar mutuwarka. Sai Allah ya jinkirta ma, kana ta roƙo barsan di abin nan kaza, sai da kai hankali ya sauka, har kai aure, ƴaƴa suka sauka, kana jin tsoro, da baka tsoron mutuwa dan baka tunanin kowa. Yanzu kuma yaran nan kana tausayin su, yanzu idan kan mutu wa zai ɗauki abin nan nasu, kana tausaya musu. Don haka da in 160 kake kai mota, yanzu sai ma da wahala ma ka kai ta 100. To hankali ne fa, ba tsoro ba ne, hankali ne. A wannan sallah mai tafiya daga Abuja zuwa Sokoto, ƙanina na bayana yana jan mota, ni kuma ina gaba ina abin nan. Duk na takura mashi abin da yake gani, kai ya za a yi a ce hanyar Sokoto ka yi kwana 2, zo Kaduna ka kwana abin nan 100, 110, 80, suna ta dariya. In gane? To hankali ne. To Allah ya ga a cikin ilmul gaibi ɗin shi, in aka baka motar nan za ta halaka ka. Don haka yanzu hankali ya sauka, kai ma yanzu ana baka ita lokacin da kake sai waccan mota yanzu ta zama ma tsohon yayi, kunya ma kake ji a ga ka shiga wannan mota. To da Allah ya baka ita yanzu kana ta fama ta tsufa a yanzu, ko Allah ya jinkirta ma zuwa wancan, kun ga jinkirtawa yafi. Na uku, Allah sai ya in ya ga dama sai ya ma hana maka, a kare maka wani bala'i. Ka roƙi kaza, sai Allah ya juya ma shi ba shine buƙatar ka ba, dan shi Allah ba abin da lalle kake so ba, abin da kake buƙata. Kusa mahi yawa nan mu muna sayan abin da muke buƙata ba abin da ya dace ba. Kun gane? Yanzu misali kana jin kishi na abin nan, idan kana jin kishin ruwa aka kawo abin nan wani drinks haka ko Coke ko Pepsi, a wannan kishi da kake ji ruwa kake buƙata. Amma kai kuma ɗan adam saboda kwaɗayi da son shan zaƙi sai ka aje abin da kake buƙata ka sha Coke, wadda ga haƙiƙani ba za ta yi maka maganin abin nan ba. To shi Allah cewa ya ruwa zai baka ba Coke za a baka ba.
Don kuma yana da iko, abin nan ga hannun shi yake. Amma yanzu kai da yanzu kai kake da control, kai baka yin abin da ya kamata, abin da kake so. To shi Allah sai ya hana maka wannan abin nan, ba shi kake buƙata ba, akwai abin da kake abin nan. Don haka ko a tarbiyya ta 'ya'ya, jama'a, ya kamata mu kula, ba abin da yara suke lalle suke buƙata ba 100% za mu ba su. Abin da me yake suke buƙata shine da Turanci ake ce ma what they need, not what they want. Mun gane ko? Abin da suke needing, ba abin da suke me suke abin nan ba. Ɗanka yana abin da yake so, ka bar shi gida ya yi ta games, TV game, ya abin nan, kada shi je makaranta. Haka yake so. Amma abin da yake buƙata a wannan lokaci, a hana mai kallon TV. Kun gane? Shine buƙatar shi domin ya zama mai albarka, ya san ciwon kanshi zuwa gaba. To nan Allah sai ya jinkirta maka. Idan Allah ya jinkirta maka addu'a a bukatarka, sai ya ma hana ma kila wani lokaci sai ka zo gobe kiyama. Nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan aka zo ranar alkiyama, sai a zo da wani babban rabo. Wanda aka ba wannan babban rabo sai ya ce, ya aikin me ne? Yana ta mamaki, shi dai a duniya bai san aikin da ya bai wanda zai samu wannan babban lada. Sai ce addu'o'in da kai ne a duniya Allah bai baka ba, sai nan Allah jinkirta ma. Duk da haka fa je dan adam da handama da babakere, sai ce wallahi da ya sani ma duk addu'o'in da ya duniya da an hana mai, sai yanzu a bashi. Kun san wani yana cewa shi dai a bashi nan inda kowa ke gani ko? Kun san wani zai ce za a ce ai rana aljanna akwai kaza, akwai mota, akwai kujera ma zaka hauta kai ka gidan wannan, akwai mina ne. Kun gane? Sai wani ce a shi dai a bashi nan. A ai baka san wani abu ba. Ai Allah madaukakin sarki ya gaya mana a can aljanna bayan wadata da kake ciki akwai mulkan kabira. Wani ya taba min tambaya, wai me ake yin da mulkan kabira? Saboda yanzu zaka ga mai kuɗi, mun gane, zaka ga mai kuɗi ya samu kuɗi ko kaka, amma abin da yake laki, me yake laki? Mulki. Ya ga mutum ya gama ga kuɗi dai, bai da matsalar kuɗi, amma sai kaga ya zo wajen basara kenan abin shi dai a mashi rauni, a kira mai dan wani dan wani na kaza. Kun gane? Dan shi yake buƙata. Dama abin da mutum baya da shi shi yake buƙata. To a gobe kiyama ga wadata, baka buƙata komi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi a aljanna fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A cikin aljanna akwai abin da wallahi ido, ba wai idon ka ba kai, idon kowa duniya ba ta taba gani ba. Sannan akwai abin da kunnen ka bai taba ji maka ba. Sannan ɗarsawa, imagination na mai imagination bai taba gani ba. Ka san yanzu kafin ka je wuri kana ta imagining ya abu yake ko? Kun gane? Yanzu zaka imagining din kila Saudiya ga yadda take, ko da yake yanzu akwai social media zaka ga abin nan. Amma in ka zo sai ka ga according to imagination ɗinka, in kai mai exaggeration ne sai ka ga bata kai ma inda kake. In kai kuma mai komi ka mai da kai downgrading ɗin shi ne, sai ka ga ah, ba haka ne zaton take ba. To almuhim, aljanna duk tunaninka, duk ƙware tunaninka, wallahi akwai abin da baka taɓa gani ba. To nan ɗan adam zai cewa da dai an bari sai nan. Don haka kai da ke cewa ɗan wanda ke cewa wai shi dai a bashi tun nan inda kowa ke gani. In sarauta ce a bashi sarauta ɗin, ya Allah yana roƙon ya Allah ka sarauta gidansu ta faɗi, Allah ka bashi sarauta. Shi bai son Allah ya jinkirta mashi sai gobe kiyama. To ai Allah ya gaya muna wa mulkan kabira, a gidan aljanna bayan kuɗi da wadata akwai mulki babba babba. Kai ko ka san duk abin da Allah ya ce ma babba, wallahi babba ne. Allah ya kira akwai mulki a aljanna. Kana kwance, in kwance kake abin nan, a ‘ya'yan itace za su zo daidai kanka, ga ƙananan yara gilmanin muhalladuna ka aika su. Wani zai ce, a wai don mi sai ka tsunka? Ai tsunka Abinci na aljanna, wannan kayan marmari, ko shi akwai wani flejo, akwai wani daɗi. Ba gan mai kuɗi yana da dama ya ce a so mashi duk wani kayan marmari a aje akan tebur ɗin shi ci, amma bai kai daɗi da jin filejo ba irin mutum ya je gonar shi yana zagayawa guda guda ya tsinko ya wanke da hannun shi, ba ma sai an wanke mashi ba, ya sha ya abin nan ya jefar da wannan fi daɗi. To ranar alƙiyama akwai wannan. To sai a jinkirta ma mutum. To don haka ‘yan uwa, al'amarin addu'a ba ƙarami ba ne. Wannan ɗan zaman bai isa mu, amma dai za mu ɗan tsakuro kaɗan. Don haka zan kawo muku wasu misalai daga cikin misalai na me na farko muhimmancin addu'a, sannan mu je ga addu'o'in annabawa. Ɗaya daga cikin muhimmancin da Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an. Idan bayanka suka tambaye ni game da suka tambaye ka game da ni, ka ce musu ina kusa. Wai kuma kun san wani abu cikin hikima da balagiya ta Alƙur'ani, aka ce duk inda tambayoyi suke a cikin Alƙur'ani, abinda Allah ke ce ma annabi ka gaya musu. Wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Sai wace tambaya? Wa yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min zikra ila rabbika. Duka zaka ga annabi, za a ce annabi ka gaya musu ga ansa. Amma al'amarin addu'a, Allah ya ce idan bayina suka tambaye ka game da ni, na hutar da kai, ni zan ba su ansa. Su ake tambaya annabi game da ni, ina kusa ko ina kusa ko ina nesa, ni zan ba, na hutar da annabi, ni zan ba su ansa, ina kusa. Shine wannan tambaya duka a cikin Alƙur'ani ta addu'a ta bambanta da kowace tambaya saboda muhimmancin addu'a. Don haka Allah ya ce ina karɓar addu'ar wanda duk ya roƙe ni. Allah madaukakin sarki yake cewa amman yujibul muttara idza da'a wa yakshifu as-su' wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Wai waye yake iya fitar da matsatse wanda yake cikin damuwa, ya fitar da shi damuwa? Wane ne yake kuranya wani bakin ciki da wata damuwa in ba Allah ba? Akwai wani ubangiji, wani abin bauta da gaskiya in ba Allah ba? Ɗan kaɗan ke tuntuni su gane wannan. Allah ke ce wa iza massakumud durru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah. Yadda al'amari yake na ɗan adam, idan wani bala'i ya shige shi ya ga babu makawa, kamar a lokacin ko da ke ko yanzu idan mutum ya shiga jirgin ruwa, ruwa gabas yamma kudu arewa, mutuwa ce ko ina, sai ga mutum yana tawassuli. Ku duba irin mutanen da sun fi ma fanɗararin wannan lokaci jin tsoron Allah. Su a lokacin in suna cikin jirgin ruwa ba su saba ma Allah, tsoro suke ji kada jirgin ruwa ya kife da su. Amma yanzu mu saboda lalacewa, yanzu ma in ana cikin bala'i sannan ake wa Allah takakka, mutum sai ya taka jirgi. Yanzu irin ƙasashe da suke sa hijabi, wajibi ne ga mace irin Saudiya, sai ka ga lalatattu daga cikinsu suna taka jirgi sai ta cire niqabi, ta cire hijabi. Kai takakka ga Allah. In aka je abin nan, me ake ce mashi, yawon buɗe ido ɗin da ake ƙasashen Turawa irin su America da mi, sai an kai tsakiyar abin nan ruwa jama'a, can ake bala'i, a shagiya, a yi karta, a yi komai. Yanzu irin wanda ke zuwa irin New York za su ga wannan. A New York in ka hau wannan jirgin na ruwa ta ranar man haushe, ana ta bala'i, ana abin nan, ana ta babu ruwansu. La ilaha illallah. To kafiran da wallahi tsoro suke ji.
Yanzu dai ka duba, yanzu an ce akwai wani jirgi da aka yanzu ana ba da kuɗi ko? Ana ba da kuɗi, shi ya fi Titanic wajen ko so nawa ko so 10 ko? Haka ne, an ce ko wajen shaƙatawa neighborhood, dan me ake ce ma neighborhood, anguwanni na gefe da abin nan, wajen anguwa 8 yake da shi. Titanic ɗin nan da kuke jin labari wanda aka yi fim ɗin shi na soyayya, to ya kai wajen 8 ɗin shi. Unguwanni kawai da wajen kasuwanci da mi wajen 8 yake da shi. Sannan ko wajen hawa nawa yake da shi, yanzu ana biyan kuɗi na aje a yi sati ɗaya a sheƙe aya a cikin wannan jirgin a dawo a saba ma Ubangiji a cikin ruwan maliya, cikin ruwan teku. To kafiran da ba su yin haka wallahi, tsoro suke ji. To don haka Allah ya ce su wancan idan suka hau jirgin ruwa sai kaga suna roƙon Allah with a total sincerity. To don haka jama'a, addu'o'i, a addu'a tana da matuƙan muhimmanci, wanda wannan kaɗan daga cikin Alƙur'ani. A cikin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a mun ji annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa shay'un akram ala Allah ta'ala min addu'a, ba wani abu wanda yake da girma ga Allah irin addu'a. Wannan hadisin Tirmidhi ne kuma hadisi ne ingantacce. Ba wani abu da yake da girma a wajen Allah irin addu'a. Har wa yau Imam Tirmidhi ya rawaito daga Sayyidina Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, Allah yake cewa, Annabi yake cewa duk wanda baya roƙon Allah, Allah yana hushi da shi. Man lam yas'alillaha yaghdabu alaihi. Shi kuma sabanin dan adam, kamar da wani mawaki ke cewa Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adamu hina yus'alu yaghdabu. Kun ji bambancin Allah da abin nan. Shi Allah lokacin da baka roƙon shi lokacin yake fushi da kai. Amma shi dan adam yau ka roƙe shi, gobe ka roƙe shi, to fushi yake da kai. Da ma ya ganka zai ce kai ga wancan maroƙin nan mai damun mutane. Duk komi zama mutum mai kyauta. To Allah shi lokacin da ba sa, lokacin da baka roƙon shi lokacin yake fushi da kai. Har wa yau mun je hadisin Abu Dawud wanda Salman al-Farisi ya rawaito daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna rabbakum hayyun, inna rabbakum ta'ala tabaraka wa ta'ala hayyun karimun. Ubangijinku mai girma da ɗaukaka, mai kunya ne kuma mai baiwa ne. Yastahayi, Allah yana jin kunya min abdihi, daga bawan shi, idza rafa'a yadahu ilaihi an yadayhi an yaruddahuma sifra. Allah mai kunya ne, mai girma ne, mai karamci ne. Yana jin kunya mutum ya daga hannun shi ce ya Allah, ya Allah. Allah ya bar shi waɗannan hannuwan nashi su sauka ƙasa ba tare da ya biya mishi buƙata ba. Sai dai kada ku manta mun faɗi akwai mataki uku da Allah ke karɓa addu'arka. Da kayi in dai ka cika sharuɗa na addu'a, wallahi Allah ya karɓa. Me sharuɗan addu'a? Ka roƙi Allah ba da wani abin saƙo ba. Mun gane ko? Ka roƙi Allah cikin sharuɗan addu'a. Ka ce ya Allah, duk abin da zaka roƙa ya zama abin nan yana yiwuwa. Kada yanzu kai ka san shugaban ƙasa, lalle an ce sai an yi election, sai yana da takarda ta primary da secondary school. Kai yanzu ko aji baka taba zama ba, ko A baka sani ba, kuma ka kama roƙon ya Allah wannan zaɓen da za a yi na bana Allah ya sa ni ne shugaban ƙasa. A kai ma wannan addu'a ana ce mata ta'addanci. Ko mutum ya zo ya zauna nan masallaci ya kama addu'a, ya Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan ta'addanci ne. Wanda ya san sama ba ta ruwan ƙasa, ba ta ruwan zinari, ba ta ruwan azurfa. Yes, roƙi Allah, in ka roƙi Allah ka je ka nema. Wani ya zo da raƙumar shi zai shiga masallaci, ya ce ya Rasulallah, shin in bar raƙumar nan in bata ga Allah Ba sai na ɗaure ta ba, in roƙi Allah ya tsare mai ita, ko in ɗaure ta in dogara? Annabi ya ce ɗaure taguwarka ka roƙi Allah ya tsare maka ita. Haka ake yi. Amma wai in kace wai kai tawakkuli babu abin nan, to ai wannan tawakkul ake ce mai ragganci da rafashewa da tumasanci, irin abin da da yawa mahi yawan mu 'yan arewa matasa, musamman matasa, muke da shi, tumasanci. Ci ma kwance ko ya haƙuri, ni ma ɗan arewa ne, abin da nake faɗa ina jin ciwon shi. Duk mai duba karatunmu na Annur zai ga yadda muke magana akan abin nan. Tsakani da Allah, 'yan kudanci sun yi mu jajircewa da bin hanyoyi. Mu yanzu ɗabi'ar mu ta arewa, da mutum guda yana da kuɗi a family, shikenan kowa ya goma kwance, shi ake kallo, ba mai zuwa, ba mai aiki, ba mai abin, ba mai tashi ne muka ce da shi yayi ƙoƙari ya zama mai kuɗi, Allah taimake shi zama mai kuɗi, shi a shikenan shi gidansu abin nan. Tumasanci wanda musulunci bai karantar da mu akan wannan ba. Har wa yau a hadisin Tirmidhi wanda Abu Hurairah ya ruwaito wannan hadisi, Imam Al-Albani ya ce ingantacce ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda yake faranta mashi rai Allah ya karɓi addu'ar shi wajen da yake cikin tsanani, to ya lokacin da baka cikin wata damuwa ka ci gaba da roƙon Allah. Ba wai sai tsanani ya zo ba. Ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifuka fi shidda. Ka san Allah, ka riƙa roƙon Allah tun kana cikin wadatarka, wanda in ka shigo cikin tsanani dama haka ake. Dama kana roƙon Allah. Har wa yau Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan za ku roƙi Allah, ku is'alullah, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, wa alamu anna Allah la yastajibu du'a'an min qalbin gafilin lahin. Ku roƙi Allah, kuma in ka roƙi Allah kai sakankance. Me sakankancewa? Ka tabbatar da cewa ka yi yaƙini cewa Allah yana me ya karɓa. Amma in kana roƙon Allah kana ganin shi Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, ko bari da mu karɓa me abin nan, to Allah ya ce ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza da'ani. Ina inda zaton da bawa na yake mi, in ka yi zaton Allah zai biya ma buƙata, Allah zai biya ma buƙata. Don haka ka zama optimistic, mai kyakkyawar fata. Kada wai kana roƙon Allah to ba mu sani ba, a'a, Allah ya karɓa, ka ɗauki wannan. Haka wayo cikin muhimmancin addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisin Abu Huraira wanda Imam Muslim ya ruwaito, yake cewa idan ɗan adam ya mutu komai nashi cak zai tsaya, sai abubuwa guda uku. Ilmin yuntafa'u bihi, ilimi wanda kai kuma ka bar ɗalibai wanda ka karanta ana aiki da shi. Sadaqatun jariya wa ilmin yuntafa'u da sadaka mai gudana, ita ce sadaka wadda zaka yi continual charity, wadda ko bayan mutuwarka, ila ka gina bohol ne, ka gina masallaci ne, ka gina makaranta ce, ka yi me, to ko bayan mutuwarka matuƙar wannan abin yana existing, to Allah zai, duk wanda ya zo ya sallah kana da lada. Kuma ba wai lada shi za a ɗiba a baka ba, a'a, min gaira an yanqusa min ujurihim shay'an. Sai na uku, wa waladin salihin ya ula, ko addu'a ɗa na gari wanda kawwa tarbiyya, ƴaƴan da kawwa tarbiyya, ba ƴaƴan da ba a yi musu magana ba, da ba ƴaƴan da ba su san a'a ba, ba ƴaƴan ƴan zamani ba. Iyaye suna kuskure. Allah ya matsalar tarbiyyar mu akwai ci baya ƙwarai. Wai sai kaga uba wai shi tunda ya zo yanzu ya zama ɗan boko, ko ya zama mai kuɗi, ko shi wai yana ganin wayayye ne, bai wa yaran shi faɗa, komi suka yi daidai ne. Irin wannan ɗabi'a ce ta turawa, ko su turawa ina ta kai su yanzu, ba a san a'a ba, human rights. Ɗanka yana ya kai ka ya kira police ka takura mashi. Akwai wani Farfesa da muka haɗu da shi a wata university a US, da suka zo a Kafin su zo dama shi da rayuwar Amerika ta dame shi, saboda ya zo ya gace wannan tarbiyyar in ya bari yaren shi suka tashi a ciki to ya cuce su, sannan kuma ba zai iya control ɗinsu ba. Don haka ya shirya ya abin da ya zo da su. A'a, yana zuwa da su duk can da ya abu da musu ba su taɓa sanin Najeriya ba. Shi kuma ɗan Najeriya ne, ina ga ma ɗan insha Allah kamar ɗan wannan gari ɗan Adamawa ne insha Allah, haka nake zato. A'a, da aka zo a can komi na tafiya daidai, ana zuwa Najeriya a airport ya gani sun zo irin mutanen airport ya ba kowa na zuwa neman a bashi abin da ake cewa tips ɗin nan. Abu bai yi ba a ba da cin hanci na abin nan. Sai wannan yaron wanda ya tashi America zai zo yana ta ihu cikin airport, na airport na Abuja. Ha, ya za a yi abin nan ba kaza kaza, yana wannan abin nan kwambo da suke yi. Ya ƙyale shi. Kun gane ko? Ce ai abin nan. Ya kama lallaba shi tun can kun ga turawa lallaba yaya kake yi. Su suka haife ka ba kai ka haife su ba a Turai. Kun gane? Da dorenin wayan nan da yayi, ana zuwa gida kusa abin da yayi, ina passport, ana zuwa bai ma bari an ka daɗe ba saboda ya cika da abubuwan duk da ya riƙe. Ina zuwa an shi passport, ina an sa passport, ya daɗe dibin shi tsada mashi mari, ce ka koma America. To inda can ne yana mare shi, ina wala har gida yare na yi, har gida yare na yi. To wai irin wannan tarbiyyar mutanen mu suke son su ɗoga, wai ita ce wayewa. Kai ba haka aka yi maka tarbiyya ka zama mutumin ƙwarai. Kai kana ganin a wannan tarbiyya wannan yaran za su zama haka, za su zama na kirki? Wallahi ba za su taɓa zama ba. Dan shi ne malaman tarbiyya suke cewa manahiju tarfihiyya la tasna'a rijal. Irin wannan tarbiyya ta jin daɗi, komi gashi na available, ba tare da ka nuna ma yaranka ba yadda kai ka zamo. In Abuja kake, kayan ka zo Abuja ko da ka zo Abuja su ƙwace ka kama, kila ma can satellite town wani ƙauye ne kake, sai an zo abin nan tun da asuba ka tashi ka biyo mota abin nan ka zo, in ma ka koma kaza, irin dai dukkan sirrin din da kai kafin yanzu ka zo ka gina gida gashi nan duplex da mi da mi da sauransu, ka ki gaya ma yaron kai da aka yi, ka ci amana shi, shi ya ɗauka haka abubuwa suke sauƙi. To dan shi ne sai ka gani mahi yawa ana samun reverse is the case. Mahi yawan manyan da kake ganin sun zama abin nan, ai ba ɗiyan, ban son ce ba ɗiyan kowa ba ne, ba ɗiyan manya ba ne, sai ɗan kaɗan daga cikinsu. Sai a juya waɗannan da aka nuna majin daɗi da mi, sai ya zama su ma ba su gado iyayensu ba, sai su zamo kamar da ɗiyan talaka suka tashi, babu labarin su, babu wani tasiri nasu. Su kuma ɗiyan nan da su kuma suka taso cikin wahala, su kuma su za su zama wani abu. Kuma abin ban mamaki, su kuma bayan sun taso cikin wahala, da ƙyar ake yin abinci, da ƙyar ake ganin albashi, su kuma idan suka kai suka zama manya, sai dancin amanan su ƙi nuna ma yaran su cewa ga fa abin nan da suke, ga gidan da ni zauna nan lokacin da ba aure uwarka ba. Ba su waɗa musu, sai dai su gwada musu abin nan. Almuhim, to ɗa na kirki wanda zai riƙa yi maka addu'a. Irin wannan yaran ba su yi maka addu'a, billahi lazi jiran suka sai kama mutu, za su ce wannan mai abin nan ne, a me yake da suna, mai gadi ne. Kuma tabbas mai gadi kake. Jiran ɗaya suka ka mutu, kana mutuwa. Kuna ji ko? Don haka ka wa yaron ka tarbiyya. Don Allah ku yi haƙuri, tarbiyya tana damuna ne. Ni malamin tarbiyya ne, dan shi kuka ji ina wannan. So da yawa mu muna rabon gado. Ina rabon gado. So da yawa zaka gani irin wannan yaran, kaga mahaifinsu ya bar miliyoyin kuɗi, kai ba miliyan, billions, amma a ce su yi mai sadakatar jariya, su ce a dai bari a raba, kowa shi je shi nashi, wallahi ba su yi. Allah ya sa mu dace. To don haka ɗa na kirki wanda yake mashi addu'a. To jama'a, da yake lokaci ya yi kusa ko?
Bari in ɗan ba da misali ga kaɗan daga cikin addu'o'in annabawa. Kuma kun san wani abu? Addu'o'in annabawa ɗin nan, addu'o'i suna da mataki hawa-hawa. In ana magana addu'a wadda take first class, wadda Allah ya fi so, ita ce addu'ar da ta zo a cikin Ƙur'ani ko sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wadda ta zo cikin Alƙur'ani ga ta nan a bakunan annabawa, wadda Allah ya hikayanto muna a cikin me? A cikin Alƙur'ani. Don haka ba wata addu'a da za ka yi wadda ta kai irin ka yi addu'a da littafin da ayoyin Allah da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yanzu akwai wani ƙaramin littafi yana nan, yanzu na rage ganin shi a masallatai, ta ya shine addu'a min alkitabi was sunna. Mun gane ko? Wani littafi mahiya yana da makari ja haka. Okay, green ko? Addu'o'i ne waɗanda suka zo cikin Qur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To duk wata addu'a da za a baka da wai wani laƙani, ku sana cewa laƙani ko? Ko an bashi me, ko an bashi, Allah babu wanda ta kai ta Qur'ani. Saboda babu wanda ya fi sanin yadda yake son a roƙe shi irin shi Allah. Duk yadda kake ɗan adam, baka kai yadda kake son a yanzu misali, shin da kai da kanka kai ka san yadda kai kake son gidanka ya kasance. Don haka idan ka kira architect, baka iya zane ba kan, amma kai zaka ce mai ina da mata biyu da 'ya'ya kaza, ka gina min gida, dan shi bai sani ba, ko ba haka ba? To Allah da kanshi da ya ce ka roƙe shi, kuma shi ya ce ga yadda zaka roƙe shi. To da kai wasu hanyoyi, kila ma ka roƙi Allah da abin da bai dace ba. Ka yabi Allah, kai kana zaton yabo ne, ashe ba yabo ba ne, dan ba kowane yabo ake wa ɗan adam ba in kai mashi ka yabi Allah. Yanzu ɗan adam in kai yabe shi, sarki kace uban wani, mun gane ko? Dan ƙwairo yake cewa Sardauna uban inno ko uban wace uban inno ko? Ina kawo muku misali, wani zai ce mallam yana sauraron dan ƙwairo yana abin nan. Ana kawo hujja da mawaka. Sahabban annabi ma suna kawo hujja. Mawaƙan ma sun su dan ƙwairo, kwamma ma dan ƙwairo malami ne. Wannan yana da ilimi a to yanzu in kai zaka yabi dan adam kana mashi waƙa cikin jinjina shi, zaka ce baban abba, uban abba, ko ba haka ba? Haka wani mawaƙi ya ce wani gwamna ba? To yanzu wannan ba yabo ba ne? Ai yabo ne, zai je LA. Kun gane? Ko mijin wance, jikan mujaddadi, amma a wajen me? Matar shi. Kun ga duk yabo ne. Kun gane? To yanzu kai in kai amfani da wannan siga ka roki Allah da ita, ka ce Allah mai dawal iyazu billah, Allah mai mata, ai kai ka bata, in ma da ganga ne ka kafarta. To don haka Allah shi da kanshi ya ce ga yadda zaka roke shi. Don haka babu wata addu'a da ta kai ta Alƙur'ani jama'a, mu kiyaye ta. Wannan addu'o'in da suka zo tun daga suratul Fatiha, dan ita ma suratul Fatiha addu'a ce, suratul Baqara, suratul Ali Imran, duka cike suke da addu'o'i na annabawa. Kuma kamar da ni gaya muku, annabawa cikin hikimominsu sun iya tawassuli. Ku duba annabi Ayyuba jama'a, gashi dai wajen shekara 40 da yayi yana cikin ciwo, yana cikin cirutoci, amma bari mu kai mu ji abin da ya roƙi Allah. Ba kai tsaye ya roƙi Allah ba, ta'aridi yayi, wanda yana jin kunyan ma ya roƙi Allah haka nan. Kamar da ku duba fa, mu sai mu roƙi Allah haka nan kawai. Ko shi mawaƙin da nake gaya muku, shi ma wani lokaci ta'aridi yake yi. Mun gane? A waƙance, a adabi na larabci, mawaƙi idan ma ya zo ya ce a bashi kaza, ya yi kuskure. Na shi ne wani mawaƙi ya ce, wani na ji an ce ka yi sabuwar mota, ba ni tsohuwa tun baka sai suwa ba, in ka sai suwa ‘yan momin rabo ne, wannan kuskure ne. Mun gane? Amma inda mawaƙi ya ce, 'Yan sarki sun raina mutane, yaren sarki, 'yan sarki sun raina mutane, sun maishe mu ba mu san komi ba, in za su ba mu kyautar doki nan roƙo ne yake fa, ba a bashi ba fa. Kun gane? To shine ake ce mata aridi. To yanzu mu shiga addu'o'in a hankali, nan da minti 10 mu gama ko insha Allah. Annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi salam, Abul anbiya, wanda ɗaya daga cikin annabawa ne waɗanda suke da daraja wanda ake ce ma ulul azmi. Kai Annabi Ibrahim daga Annabi Muhammad ma sai shi. Daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a daraja, dan su kaɗai ne suke da wannan daraja Khalilur Rahman. Mun san akwai annabawa biyar. Na farko akwai annabi 25 da suka sunan su zuwa cikin Alƙur'ani. Cikin 25 ɗin nan akwai biyar waɗanda su ne aka ce ma ulul azmi. Cikin ulul azmi ɗin nan annabi ne na farko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan Annabi Ibrahim, sai annabi wa? Annabi wa? Eh? Ko haɗi ai abin nan. Annabi wa? A'a. Annabi Nuhu alaihi salam. Sai Annabi Musa, sai Annabi Isa. To Annabi Ibrahim ana ce mashi badaɗin Allah. Kun gane ko? Badaɗi, bandaɗo. Ya ne ake faɗin shi da Fulatanci? Eh? Baban daɗo ba akwai? Ba gidaɗo. Akwai da ake faɗin. Baban daɗo ɗin ba. Ina ganin mu Fulanin Sokoto suke cewa ban daɗo ko? Akwai dai da ake. To almuhim, sannan an ce tun lokacin da Annabi Ibrahim ya zo a Allah aiko shi, duk zuri'ar annabin da aka aiko cikin tsatson shi ne, cikin zuri'ar shi ne. Tun da ran Annabi Ibrahim sai da ya ga har jikan shi ma annabi ne. Annabi Ibrahim kan shi sai gashi Allah ya bashi Annabi Ismail, Allah ya bashi Annabi Ishaqa, wa min wara Ishaqa Yaquba, Allah ya bashi Yaquba jikan Annabi Ibrahim nan. Sannan ƴaƴan Annabi Yaquba wajen 11. Inni ara ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. An ce duk annabawa ne, duk ƴaƴan annabi abin nan ne. Ga Annabi Yusufa, su Annabi Suleiman, kai su Annabi Musa, su Annabi Zakariya, su Annabi Isa, duka cikin zuriyar Annabi Ibrahim ce. Shi yake daraja ta biyu. To cikin addu'o'in shi da yayi lokacin da Allah ya umarce shi ya je a garin Makka, a garin Makka lokacin nan babu ruwa, ga ƙasa ta dutse, jigawa ce. Amma Allah ya umarce shi ya ce ka je ka aje Hajaru can da ɗanta da ta haifa. Da ya zo ya ɗaga hannu ya ce rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyaqumus salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Ya Ubangiji, wurin nan da ni saukar da iyali na na zaunar da su wurin da ka umarce ni, ka sani ya Allah, wuri ne wanda babu maso-maso, babu alama tsire, dan ƙasa ce ƙonanna, dutse je. Duk wanda ya ga ƙasar Madina ya san da ta Makka ya san da take. Amma ha wajen baitinka, wajen ɗakinka mai alfarma, Allah na yi wannan domin su tsaye da sallah. To abinda nake roƙonka ya Ubangiji, ka sanya zuciyar mutane tana sha'awa, tana bege, tana lale marhabin da wannan wurin, duk da cewa babu wani means of livelihood, wani duk abu wanda zai sa mutane su yi migrating, kamar da mutane za su yi hijira daga wani gari inda babu ruwa su zo bakin kogi su zauna. To babu shi. Amma duk da haka Allah cikin ikonka da hikimarka ka sanya wannan garin ya zama mutane suna son shi da ko ina. Duk wahala da ka sha wajen hajji, ana kana shigowa jirgi zai ji cewa, zai ce Allah ya kai mu abin nan baɗi. Kun ji dan son banza, wanda ke ba son banza bane. Mun ga wani tsoho wanda buge hullar shigo ana cewa ga wahala da ka sha a haji kam a mai da kai ce kai amma baka da mutunci. To don haka Annabi Ibrahim mun ji addu'ar shi yace ya Allah ka azzata wannan gari.
Har wa yau yake cewa rabbi ja'alni muqimas salat wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah, ka sanya ni mai tsaye da sallah da zuri'ata. Ya Allah, wannan addu'a da ni, ya Allah, ka karɓa man. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Ya Allah, ka gafarta min da iyayena, ka gafarta min da sauran mu'minai lokacin da zaka tsaye da hisabi, ya Allah. Wannan kafin ya Allah ya gaya mai cewa uban shi ba zai musulunta ba ne. Amma yanzu addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi, ku duba wannan garin na Makka, irin albarkar da yake da ita. Abinda ba a yi yanzu, tumaki, muna a Sudan, tumaki sun fi arha a Saudiya he da Sudan saboda wannan addu'a. Abinda garin ku ake supplying din shi, a yi exporting din shi a kai can, sai wani lokaci ya yi arha, ya yi zama available he da garin ku inda ake yin shi. Allah ne za shi a can. Kun gani? A gwagguje addu'ar Annabi Nuhu. Ina ne Annabi Nuhu ya yi addu'a? Mun san Suratun Nuhu cike take da addu'a, amma dai cikin wannan addu'o'i Allah yake cewa Nuhan izna da min qablu fastajabna lahu fanajjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim wa nasarnahu min al-qaumi alladhina kanu ya'malu al-khaba kadzabu bi ayatina innahum kanu qauma sau'in fa aghraqnahum ajma'in. Lokacin da abu ya cutura, mutanen annabi Nuhu yaga sun ƙi musulunta shekara 950, shekara 950 banda abin nan yake ganin wallahi wannan ba za su musulunta ba. Shekara 900, yanzu in shekara guda kai sai ka ce wallahi John ɗin nan da kake gani ba ƙaramin kafiri ba ne, wallahi bai musulunta. Kuma shekara guda kai, to Annabi Nuhu shekara 950 yayi. Daidai ɗaya ɗan maha ya ce ya Ubangiji, ka tsare ni da ni da iyalina, ka karɓa min wannan addu'a. Wace addu'a ce? Wa qala Nuhu rabbi la tazar 'ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat. Ya Allah, ni kan yanzu na ɗebe ɗan maha, wallahi a yanzu dai na ɗebe ɗan maha bayan shekara 980. Hayayyafa kawai suke, kuma haihuwar ba ta da amfani, don ko ciki da muke ɗan zaton a samu, duk wanda suka haifa baƙin kafiri suka abin nan suka haihuwa, ba irin na annabi da annabi ya ce ya a ƙyale mutanen Ta'if, yana yiwa a gaba Allah zai fitar da mutanen kirki cikin su. To Annabi Nuhu ya ce wallahi wa'annan kangararru ne, ya Allah, muggan kangararru ne, ya Allah ka halaka su. Allah karɓa mashi ko addu'a, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane annabi yana da wata addu'a da yi wadda Allah ya karɓa mashi. Amma kun san abin da annabi ya ce? Ya ce ni na ɓoye addu'a ta ne, jinkirta ta ne, rizabin ɗinta, shafa'atul lakum, ceto gobe ranar alƙiyama, ash-shafa'atul kubra al-uzma. Kowane annabi yana da addu'ar da ya roki Allah. Mun dai ji ta Annabi Ibrahim, mun ji ta Annabi Nuhu alaihi salam, mun je ta Annabi Musa. Annabi Musa, kun san lokacin da ya tashi gidan Fir'auna, ya tashi, akwai kissa ta magana cewa ƙyanƙyashin da ya sa bakin shi shine sanadiyar abin i'iniya wannan magana. To almuhindi Annabi Musa yana i'iniya. Sannan kuma Annabi Musa ga ɗabi'a ta wanda yake i'iniya, haka kuke cewa i'iniya ko? Me ake ce mana? Samarin ko? Emego? Eh? To, ne ba ya faɗi haka. Kun gane ko? Kalmar ta yi nauyi garin. Waton ga ɗabi'a na mai i'ina yana da fushi. Don ‘yan wani i'ina ta yi mashi yawa, ‘yan ma kana kusa gare zai ɗaɗa mamari. Don zai yi ta yi, akwai wanda kamar yana buga mashin, ya yi haka, ya yi haka, ya yi haka. Kun san ba a koyo mai i'ina ko da kakka ga wannan i'ina ka kama koyo, wallahi zaka haka experience ya tabbatar. To don haka yana da fushi wani lokaci. To da Allah ya aike shi wajen annabi, Allah ce izhaba ila fir'auna innahu tagha. Fa izhaba ila fir'auna, wata aya, fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. A suratul nazi'at, hal ataka hadithu Musa iz nada rabbahu. Kun gane?
Ya aika shi, sai Annabi Musa ya yi requesting ɗin wasu abubuwa ga Allah. Na farko ya ce, ƙala rabbi shrah li sadri, ya Allah, ina da ƙuƙuntattan ƙirji, ina da saurin fushi, ya Allah ka sassafta min wannan, ya zama duk ta'addanci da mugunyan maganar da Fir'auna ya faɗa akan ka, ya Allah in iya haƙuri. Don kusa wani in ya fushi wallahi sai dai a mutu. Kun gane ko? Duk wanda za ta faru kila zai iya zuwa ya mari Fir'auna shikenan. To don Allah, don haka ya Allah ka sassafta min abin nan. Waya sirli amri, Allah ka sassafta, ka sauƙaƙa min al'amari na in same shi, saboda fuskantar Fir'auna ba ƙaramin al'amari ba ne, ya zama abu ne mai sauƙi gare ni. Wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli, kulli da yake a halshe na bani da hikima ta magana, ya Allah ina roƙonka ka sassabta min abin nan, yafqahu qawli, mutane su iya fahimtar maganar da nake. Dan yanzu misali wanda ke i'iniya, yanzu idan mutum ya zo yana i'iniya magana guda ta minti da sai ma ka tausaya mishi. Mun gane ko? Wani bawan Allah yana i'iniya ƙwarai, in ya zo yana magana ana yi ana isan ana idan mashi, wanda ya iya magana da shi za su yi hira sosai, dai na yi magana sai ce eh, sai a je next chapter, eh ina ƙara samu shi. Kun gane ko? Haka Allah ya kaddara. To don haka ya ce ya Allah ka sassafta min harshe na mutane su fahimce ni. Waja'alli waziran min ahli, ya Allah ka sanya min mai taimako daga cikin iyalina. Kun san wani abu? Yace Haruna akhi, wannan yayana, dan yayan Annabi Musa ne, yayana Haruna wannan shine ka sanya Allah ka sanya shi ya taimaka min. Wannan da za mu yi kai nusabbihaka kasira wa nazkuraka kasira innaka kunta bina basira. Sai Allah madaukakin sarki ya ce duk waɗannan buƙatun da ka faɗa, ala qad utita su'ulaka ya Musa. Musa, duk roƙon nan da kai Allah na karɓa. Abinda ma baka roƙa ba ga daɗi na ƙara ma. Wala qad mananna alayka maratan ukhra. Ai akwai abin da ma ni'imomin da Allah ya yi maka tun baka roƙa ba, tun ma baka sani ba, ka manta da mahaifiyarka lokacin kana ɗan jinjiri ga abin da Allah ya umurce. Da yanzu kana cikin yankakku, da yanzu Fir'auna ya yanke ka. Mun gane? Ka tashi gidan Fir'auna baka tashi wahalce ba. Ga irin wannan wanda babu abin nan ana ɓoyon ka wahalce zaka tashi, amma ka tashi ɗan girma da kai ku ƴan cabals ne na wannan lokacin, sai dai cabals ɗin ƙwarai. To sai Annabi Ayyuba, wannan ne Annabi Ayyuba wanda aka jarabta wajen shekara 40 yana cikin rashin lafiya ta ƙuraje, ruwa na fita, duk sai da matan shi suka gudu suka bar shi, sai mata ɗaya. Amma duk cikin wannan shekarun kunya yake daga hannu ya roƙi Allah. Ba hana haka roƙi Allah ba, su wani imani ne suka kai gare shi, dan kada yanzu baka da lafiya kana abin nan ka ce wallahi kai baka roƙon Allah, in imanin ka bai kai ba babu komi abin nan. Kun gane ko? Allah ya sauƙaƙa. Kuma wannan sunna shine, amma akwai bayan Allah da su ba su ma roƙon Allah, ba su addu'a, su ne waɗanda la yarquna wa la yastarquna wa ala Allah yatawakkaluna. Su ne za su shiga, su ne mutane 70,000 wanda za su shiga aljanna ba da hisabi ba. Sayyidina Ukasha ce ya Rasulullah ka roƙa min Allah ya sa ina cikin su. Annabi ce kana cikin su. Wani ya tashi ya ce ni ma annabi ka roƙa min Allah. Annabi ya ce Ukasha ya riga ka. To shi wannan Annabi Ayyuba ya kasa, ya ce yana jin yanzu shekarun da aka yi yana lafiya ce, yanzu dan Allah ya jarabce shi kuma zai ce abin ai jaraba ce. To da aka zo aka fara aibanta shi, mutanen gari suna magana cewa ai wani laihi yawa Allah, ai kaza kaza, dan shi ne Allah ya jarabce shi. To nan kan ko nan bai ce Allah ya abin nan nashi ya gusan mishi ba. Kun san irin addu'ar da yi, wa ayyuba iznada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur wa atainahu wa ahlihi wa mislahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. Kun san addu'ar da yi cewa ya Ubangiji cuta ta same ni, bai ce Allah kai ka same cuta ba, saboda ladabi ga Allah.
Kuma kai Allah kai mai jinƙayin masu jinƙayi ne. Yana ma jinƙo ya ce ya Allah kai gusan min da ita. Yace kai masu jinƙayin masu jinƙayi ne. Kun ga wanka da kawar jirwai shi aka ce mata arid. Annabi Zakariya lokacin da ya samu shi ke da custody kulawa da Sayyidatina Maryam alaihi salam, duk ya zo sai ya gani abincin da ake samu ga rani sai ya gane shi lokacin damana, na damana ya same shi lokacin rani. Yace anna laki hadha, qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. To yana ganin haka, in dai Allah yana iya yin wannan, dan abin ban mamaki ne, mai sauƙi ne. Kuma Allah yana iya ba Maryamu ɗa ba tare da miji ba, kamar da Allah ya halicci Adamu babu uwa babu uba, wannan Hawwa'u da matsayin uba shine Annabi Adamu babu uwa. To mai sauƙi ne ya bashi ɗa, dan yanzu shekara shi 120 bai haihu ba, matar shi bakarariya ce ba ta haihuwa. Annabi Zakariya ya san wa ma zalika ala Allah bi aziz, wallahi mai sauƙi ne ga Allah. Sai ya ce mi Allah ya hikayanto mana a cikin suratul Maryam da suratul Ali Imran, kaf ha ya ain sad zikru rahmat rabbika abdahu Zakariya iz nada rabbahu nida'an hafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Qala rabbi anna yakunu li gulamun wa kanat imra'ati aqiran wa qad balagtu min al-kibari itiya. Qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Kun ji abin da addu'ar da annabi magana da an Allah yayi da annabin shi annabi Zakariya, yace ya Allah duk da cewa na tsuwa shekara 120, matata ba wai ma tsuha ba, gashi shekara ta 80, ga wani kauli aka ce shekara ta 90, kuma ƙari da ƙarau bakarariya ce, juya ce, ba ta haihuwa, amma mai sauƙi ne ga Allah. Ya Allah ina roƙon ka ɗa. Shi kuma Allah in ya tashi yi maka abinda ma baka roƙa ba, Allah ya ce mashi na farko an baka buƙatarka, na ɗa kake so ko kuma salihi kake so, babu salaha wadda ta kai irin annabi, ba ma annabi ba, wannan da muka aiko abin nan mun sanya shi manzo ne cikin annabawa. Kun ga bai roƙi Allah wannan ba ko? Allah ya tashi baka sai ya baka fe kai dan kawai kila iyaka abin da ka sani jaki, Allah ya baka jaki ka riƙa zuwa gona. To shi kuma Allah in ya tashi sai ya izo ka abin ni kai jaki wa kai ta roƙo can, Allah ya baka ya zama dai kana da jakai waɗanda kana iya kai abin nan. Wallahi sai Allah ya sa a yi wani abu, a yi wata kwalara can ƙauyen ku, sai ku yi hijira a abin nan, kun gane ko? Daga nan sai ka fara sai da nono, kun gane ko? Shikenan sai ka zama mai kuɗi. Yanzu ba magana jakuna ake ba, magana duk gidajen nan na unguwarsu ya saye su. To haka Allah yake yi. To don haka sai Allah ya bashi ɗa kuma ya aiko, yace sannan na hutar da kai da sa suna. Da yanzu kun sai idan mutum Allah ya bashi kyauta bayan abin da ma rasa yake wani irin suna zai, wani irin suna zai sakawa, saboda abin ya wuce hankali ya da irin bukin da za a yi, kun gane ko? Sai ma wajen wannan sai a ta yi a sa sunan gunki ba a sani ba. Kusan mutanen zamani haka suke ba, wajen son a waye da mina sai a ta yi a sa wani suna da bai da ma'ana, kun gane? To Allah ya ce na hutar da kai annabi Zakariya, ni zan samu, na samu mai suna Yahaya. Iyaka sauƙi kenan. Kuma ka sani annabi Zakariya wannan sunan first class ne, ba a taɓa samu wani duk duniya ba, bai da wani takwara, shine first wanda ya fara abin nan, wanda aka fara samu suna, ba wai wani ne Yahaya ba, a'a shine farkon Yahaya. Duk wanda aka samu Yahaya to da annabi Yahaya ya koyi. Ta ga annabawa kan ina ganin mu ƙara annabi ɗaya ko biyu mu tsaya ko? Na ga koyi mun fulako ba ku ce mi lokaci yayi ba, amma dai tabbas lokaci yayi. Mu ƙara annabi ɗaya ko biyu ko mu Eh? To annabi Yaqubu kuke so ko annabi Isa? Ta. To annabi Isa lokacin da mutanen shi suka yi challenge ɗin shi, wai in ubangijin kana iya ka ce ya saukan muna da ruwa, ya saukan muna da abinci daga sama, ma'idatan minas sama'i takuna idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka, ya zama mu'jiza. Wai duk mu'jizar da anka izo shi fa babu uba da uwa, da yana raya wani da ikon Allah, yana matace ce ya tashi, kuturu wanda aka haifan kuturu ya shafa hannuwan shi su buɗe, haifafen makaho, ba wanda wai bayan abin nan bai ya samu ado ya mutu, idan shi suka mutu, a'a, haka aka haife shi makaho, annabi yana shafa hannun shi bi idnillahi sai su buɗe. Duk bai zama musu mu'jiza ba, sai sun nemi ƙarin mu'jiza. Da annabi Isa ya ga suna son su abin nan ƙaraita shi, annabi Isa ya ce qala, Allah ya hikayanto muna a cikin suratul Ma'ida, qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Qala Allahu inni munazziluha alaykum faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibuhu 'adhaban la u'adhibuhu ahadan minal alamin. Allah ce za mu sauka kamar da ka roƙa. Baya cikin ɗabi'a ta Ubangiji yayi haka, amma wani lokaci Allah na mu'jiza. Kusa akwai abin da bai cikin ɗabi'a Allah ko? Amma in Allah ya tashi yin mu'jiza sai ya zama abin da ya saba ma al'ada. Abin da aka sani ga al'ada, mata da miji su haɗu su yi aure, Allah ƙaddaro da haihuwa, a samu ciki, a yi goyon ciki, a haihu, ko ba haka ba? Wannan shine ɗabi'a ko? Amma Allah ya so sai ya yi mu'jiza, aka haihi annabi Isa babu uba, aka haihi Hawwa'u babu uwa, aka haihi annabi Isa babu uwa babu uba. Kun gane? To ita ma wannan saukar da abinci ba al'ada ce ta Ubangiji ba, kawai a zauna abin nan, amma don Allah nuna musu mu'jiza ta annabi sai Allah ya saukar da abinci. Gashi abinci mai abin nan kamar da aka wa mutane ahlul kitab abinci ana saukar musu ƴan shila, mun san ƴan shila ko? Ƙananan tsuntsaye da darba, almanu salwa ita ce darba, haka take kamar zuma, ta yi zuma zaƙi. Kun gane ko? Ku tambayi masu kuɗi wanda suka san amfanin kuɗinsu, ba kuɗin ajiya ba, wanda suna ci maransu. Za su ga ma a ce nama da zuma ba ƙaramin daɗi gari ya ci kai wannan ƙazanta ne, kai dai ne baka saba ba. To Allah ya karɓa mashi annabi Yaqubu alaihi salam. Annabi Yaqubu kun sai da 'ya'yan shi, saboda suna hasada annabi Yusuf alaihi salam, suka je suka jefa shi rijiya, suka ce wai kura ta cinye shi, don haka kyarkeci ya cinye shi, don haka ka yi haƙuri. Annabi Yaqub ya ci gaba da addu'a lokacin da Allah madaukakin sarki yake kayan to mana ce wata walla anhum wa qala ya asafa ala yusufa wa biyaddat aynahu min al-huzn fa huwa kadhib. Don haka yayi addu'a da kuma addu'ar da yayi ma 'ya'yan shi lokacin da a tabbayyana lalle sun jefa shi rijiya, aka zo ƙasar Misra aka same shi, aka samu shi Annabi Yusuf, suka ce ya mahaifinmu ka roƙan muna Allah ya gafarta muna. Yace zai roƙan musu Allah. Aka ce wajen kusan sallah asuba ya roƙi Allah shi ya karɓa musu. Shi ma Annabi Yusuf kan shi yayi addu'a, qala rabbi sijna ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaiduhunna asub ilayhinna wa akun minal jahilin. Fastajaba lahu fasarafa anhu kaiduhun innahu huwas samiul alim. Sai Allah ya karɓa ma annabi Yusuf addu'ar shi a cikin gidan yari. Temptation na mata, dan temptation na mata komi zaman ka ustaz, in wallahi gemun ka ya kai ga kwabru, wallahi baka cewa ka tsira ga mata. To annabin Allah ne fa yake cewa ya Allah ka taimake ni in hita wannan mugun shari nasu. Fa hamma biha wa hammad bihi laula an ra'a burhana rabbi. Allah ya faɗi haka fa. To annabi fa balle wai kai kace wallahi ba macen da ta isa dokan hankara yake wallahi.
Saboda annabi ya ce babu wata musiba da ni bari bayana irin musiban mata zuwa maza. To annabin Allah ya roƙe ce Allah ka yi min maganin sharrin su, makircin su, kada su jefa ni, kada yan fada. Yunus alaihi salam lokacin da ya fushi ya bar mutanen shi, shi ma ya je ina, ya shiga jirgin ruwa, aka yi ƙwarai, aka ce to lalle akwai wanda saba ubangiji, aka ce shi faɗo, ya faɗo cikin ruwa. Hut well, wannan kifin ƙato, mun gane ko, ya haɗe shi. Yana can ciki Allah ce fanada wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Cikin duhu uku yake, ga duhun dare, ga duhun ruwa, ga duhun cikin kifin da yake ciki. Allah ce fanada fi zuluma, cikin wannan duhai guda uku yace la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Bai ma ce Allah ya sai ba fa, ya ubangiji ba abin bauta da gaskiya sai kai, tsarki ya tabbatar maka ni azzalumi ne, wallahi na cuci kaina. Kun gani addu'a ta hikima, mun gane ko, ta hikima, sai Allah ya karɓa mashi. Don shi ne wannan addu'a tana cikin wannan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, tana cikin du'aul mustajab. Duk addu'ar da kai ka hada da ita ana tsammanin Allah zai karɓa maka. To ga addu'a Annabi Dawud, ga addu'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai mu dakata anan. Addu'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ga muku ɗaya daga ciki wadda Annabi ya ce ya aje addu'ar shi sai gobe kiyama. To sannan ga addu'o'i na cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya yi addu'a na ruwa, Allah ya saukar da ruwa, babu hadari, babu girgije, babu komai, Allah ya saukar da ruwa. Mutum ya zo bai da lafiya, Annabi shi mashi addu'a ya ji dama. Wata ta zo ta ce ma Annabi tana farfadiya, ta Annabi ya roƙan mata Allah, dan sun sa Annabi mustajabud da'awat ne, me ana karɓa addu'ar shi. Allah Annabi shi kuma ya san Allah ya jarabce ta ne. Annabi ya ce ina yi miki addu'a ki ji dama, ki samu lafiya, ki bar farfadiya, amma in kin yadda ki yi haƙuri da jarabar da Allah ya miki, walakil janna, na miki alƙawari aljanna. Ta duba ta ga don rayuwa kwana nawa ya rage mata duniya, ko ba haka ba? Yace wallahi ita kan ta zabi abin nan, amma dai abin da take so har wa yau alfarma da take nema wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya roƙan mata in ta faɗi a farfaɗiya ba za ta yi walle ba. Kun san walle? Tuwahin ta ya abin nan kayan ta ya. Wani ya ce ina hawa wani wafilla ce ni na Yola na ɗan karewa yake cewa ina wata Hausa. Kun gane ko? Kun gane wannan sakwatanci? Walle ta ce in ta faɗi ba za ta yi walle ba. Annabi ya roƙan mata ya Allah wannan matar ta haƙuri, sannan kuma ko da ta faɗi a farfaɗiya kada al'aurarta ta bayyana. Don haka annabi yana da addu'o'i da yayi da yawa, ba sai mun kama mai ga wasu ma mun ba da misali. Fatar abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kusakurai Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta muna. A nan zan dakata, a yi haƙuri da jan lokaci da na yi, amma duk da haka ina ganin kiran sallah za ku yi sai mu karɓa tambayoyi ko ɗaya ko biyu, ko kuma kawai mu yi sallah. A yi kiran sallah ko? To masha Allah. Okay, sai sallah kawai ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa dokta da alkhairi, ya sanya masa a cikin mizani na kyawawan ayyukansa. Dokta, kamar yadda aka sanar da zu, ɗaya ne daga cikin malamanmu wanda muke alfahari da su a jami'a na Abuja. Na zauna a gaban shi ya karantar da ni, Dr. Bashir Abdullahi Ismail, kuma ɗaya ne daga cikin shi ne chief imam na masallacin Form 1 a Abuja. Da fatan 'yan uwa za su amfana da abun da aka saurara. Da za mu ba dokta waje, insha Allahu na san har gari ya waye abubuwan da zai faɗa ba za su ƙare ba.
Amma sabida ƙarancin lokaci da kuma kada a takurawa mutane, muna godiya zuwa ga Dokta, Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, tare da waɗanda suka taho tare da shi suka yi hoɓɓasawa wajen ganin cewa sun taho mana da dokta, wanda ni ma jiya jiya nake ganin ainihin mai halartansa gari, ban san cewa yana Yola ba. To amma ina samun labari na gaggauta har muka samu ya jagorance mu sallan Juma'a masallacin Ambasada, kuma ya zo ya gabatar mana da muhadara a nan. Da fatan Allah madaukakin sarki ya sanya mishi a cikin mizanin shi na kyawawan ayyuka. Nan gaba kuma, insha Allahu, idan dokta ya shigo gari dai, zai sake iso mu saboda ainihin ziyartar mu a wannan masallaci na Modibbo Adama. Kuma idan ana bibiyan karatuttukansa dai, za a riga ganin karatuttukansa da yake gudanar da shi a masallacin Annur da sauran masallatai wanda ake sawa a Afirka TV har da ainihin Manara da sauransu. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi da alkhairi. A taƙaice, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.